Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kibiyar Kishi kashi na 12 na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Hadim nake karanto muku. Shi ko Aliyu ko da ya bar fat ɗinta ɓangaren Aisha ya nufa, ko da ya shiga ɗaki ya tarar da ita a kwance akan kujerar da ke ɗaki tare da waya kan kunnenta, wanda daga gani waya take. Ganin haka ne ya sa shi zama a kusa da ita domin jiran ta gama waya. Ganin ya zauna kusa da ita ne ya sa katse wayar da nufin za ta kira anjima. Ya kika katse wayar taki? Ai da kin gama, ya faɗa hakan tare da jin yatsun kafarta. No, kar ka damu. Ba wani kira ne mai muhimmanci ba. Oke, tunda haka kika ce. Daga haka ya sa hannun shi a aljihu tare da zaro 5,000 ya miƙa mata. Ga wannan kuɗin kitso da ƙunshi ne. Na ba wa Husna 5,000, ke ma ga naki. To na gode, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙara buɗe. Amin, ya ce don sosai ya ji daɗin addu'ar da kuma yanda ta nuna ba ta raina su ba. Duk da da ba haka yake bata ba, amma still bata nuna komai ba. Kamar yanda Husna ta nuna. Riƙo hannunta ya yi tare da sumbata sannan ya miƙe na to ni zan fita sai na dawo. To Allah ya tsare. Daga haka ya fita harabar gidan har ya yi saurin motarsa. Shi ne ya tuna bai faɗa wa Hamza ba. Ya koma ya faɗa mishi zai kai Husna unguwa kuma zai dawo da ita. Daga haka ya tada motarsa ya bar gidan. Ko da suka hau hanya ita take kwatanta mishi hanyar har suka iso salon ɗin wanda a nan Aisha take zuwa ita ma. Sanadinta ne ma ta san wurin tunda nan take zuwa don yin kitso da ƙunshi da kuma gyaran jiki. Duk nan take zuwa. Bayan ta sauka daga motar ne ta ce masa za ka iya zuwa uzurinka, in an jima sai ka zo ka ɗauke ni. Daga haka ta wucewar ta ciki. Ko da ta shiga bayan sun gaisa da mai shago har take tambayar ta ina Aisha, yau ba su zo tare ba. Dan dama tare suke zuwa. Eh, ba mu zo tare ba. Tana gida. Daga haka ta nuna mata kujera tare da miƙa mata ruwa. Bayan ta zauna an kawo mata ruwan ta sha ne tare da jiran a gama waɗanda ake yi wa. Don ta zo ta tarar da wasu ana yi musu. Amma abu ɗaya da ta lura da shi shine cikin matan na akwai wadda kamar ta santa ko kuma kama ce kawai, amma gaskiya wannan kamar ta yi yawa. To ko dai Lubna ce ta zama haka? Kai no, ba ita ba ce. Lubna ai bata kai wannan wayewa ba. Kuma wannan fa daga gani 'yar masu kuɗi ce. Ina Lubna da zuwa irin wannan waje sai dai in a mafarki. Ita da take 'yar talaka kuma mai auren talaka fitik. Tuna hakan ne sa ta basar da zancen tare da ci gaba da latsa wayarta. To hakan ce ta kasance wurin matar nan ita ma tunda Husna ta shigo take hankalce da ita. Duk minti biyu sai ta kalle ta ta madubi amma bata dai yi magana ba. Can dai da ta kasa haƙuri ta magana, Husna. Da sauri ta ɗago kanta tare da fuskantar ta ta madubi. Suka ƙara haɗa ido wanda hakan ne ƙara tabbatarwa da kowannensu cewa yes, lalle abin da suke zargi shine. Lubna, dama ke ce? Lalle Husna, ni ce, kin yi mamakin gani na kenan? Na ɗauka ma maybe mai kama da ke ce. Lalle, to ni ce ba mai kama da ni ba ce. To ya kike? Gaskiya mun daɗe ba mu haɗu ba fa. Ina ga tun tafiyar ki wurin yayarki inda kika tafi ko shikenan ba mu ƙara haɗuwa ba. Gaskiya mun daɗe, amma ai ko bikin ki ma na zo, ko kin manta ne? Eh, kin zo biki kam. To ya kike? Na ji ke ma wai kin yi aure. Lafiya lau, ina yi aure. Amma ai baki zo ba. Wallahi na so zuwa amma ban samu lokaci ba ne, kin san lokacin bana nan ina Legas. Legas? Me ya kai ki can? Ko dama can kuka koma da mijinki? Miji, tun yaushe muka rabu? Kun rabu yaushe? Ke dai bari, ai wannan dogon labari ne ba maganar nan ba ce. Yanzu ki ban nan baki. Oke, daga haka ta amshi wayar Lubna. Ƙirar iPhone 15.
Dan zara idanuwa ta tare da kaɗa kai. Nan ta sa mata lambar ta tare da miƙa mata wayarta. Sai da ta kira lambar ta ta shiga tukunna ta saving ɗinta. Haka ma Husna ta saving ɗinta ta, amma zuciyarta bar tunani. Wai Lubna ce ta zama haka. Bata tashi shan mamaki ba sai da aka gama mata ta ga dan ƙarerriyar motar da ta shiga. Tunani iri-iri ne dinga zuwan mata, ya aka yi Lubna ta samu waje haka. Da wannan tunanin da sake-sake har layi ya zo kanta aka soma mata. Kitso da lalle aka yi mata wanda kuma 3,000 ta biya. Sauran canjin ta sa shi a cikin jaka. Ko da suka isa gida har ƙarfe 4 ma ta yi, don haka ba ɓata lokaci ta shiga banɗaki ta ɗauro alwala ta gabatar da sallah. Tana idarwa kwanciyarta ta yi a wurin. Gabaki ɗaya ma ta manta yau za ta karɓi girki. A nan bacci kuma ya kwashe ta. Cikin baccin ne ta ji kamar wayar tana ringin, haka a hankali ta buɗe idanuwanta tare da ɗaukan wayar ta ɗaura a kunne. Kun dawo ne? Eh, tun ɗazu ma muka dawo. Yauwa, dama na kira na ji ko kun dawo? Tun ƙarfe 4 ma kuka dawo. Yanzu haka ma bacci kike yi kafin na kira ko? Ok, to yanzu me zaki dafa mana da daddare? Na'am, me kace? Na ce me zaki dafa mana yau? Tab, ita fa shafta ma manta da wani girki da za ta yi. Wai da na ce zan dafa taliya amma ban san me kake son ci ba. No, ni tuwo miyar kuka nake so. To ranka ya daɗe, zan yi tuwon. Yauwa. Daga haka suka yi sallama ta kashe wayar tare da duba lokaci. Ganin har ƙarfe 5 saura ne yasa ta tashi. Da sauri ta cire hijabin da ke jikinta ta shiga kicin. Kusan ƙarfe 6:50 ta gama girki tare da gyara ko'ina ta koma ɗaki don gabatar da sallar magariba. Ko da ta gama ban ɗaki ta shiga ta wanka, ta sanya kaya masu kyau ta zauna ta kwalliya tare da jiran mai gida. Ɓangaren Aisha kuwa bayan fitar shi wayarta ta ƙara ɗauka tare da danna kiran. Wanda dama suna cikin wayar ne ta katse. Bugu biyu aka ɗaga har ya fita kenan, i ya fita. Yau ɗazu muna magana, yaushe kike tunanin za mu tafi? Gwara mu sa date cikin wannan satin mu tafi. Dan kin san upper week zan koma makaranta. Ni fa ina free. Kin ga ko gobe kika ce mu tafi za mu iya zuwa tunda yau na gama girki. Daga gobe har jibi ni ina free. To shikenan zan faɗa wa inna. Kin ga ko jibi ne sai mu tafi ma. In ya so sai na biki. In ya so sai na biki gidanki ke ma sai ne miki ko kwana ɗaya ne. Amma ki faɗa mata zai fi kar mu je kuma ba za mu same ta ba. To Allah ya kai mu. Amma Batul ko da yaushe fa ina gida. Ina za ta je? Tana nan amma duk da haka ai ya kamata dai ta sani. Ta san da zuwan mu yafi dan ba mu san halin da suke ciki ba. Haka kawai mu je musu ko? Eh gaskiya ki ne wallahi. Yanzu kowa yanzu ka gan shi kawai ka gan shi. Shikenan handa dai muka tsara hakan za mu yi insha Allahu. Amma fa ke ma zaman nan naki ya isa haka, yanzu rayuwa za ta yi Aisha ba kya aiki ba kya business. Ya kamata fa mu tattauna akan wannan magana. Na sani ke ma kin san Aliyu ba zai taɓa bari na ne aiki ba, da dai sana'a ce. Ita ma dai kin san yadda unguwar nan take fa. Me za ka yi da za a siya babu. Kuma ko da ka yi ma to sai dai bashi da wannan kuma za su kashe ka. Kuma ma ni alhamdulillah ba abin da na buƙata na rasa. Ko me nake so yana yi min. To me zan damu kaina da wani sai na yi aiki ko sana'a? A lalle ki ce har yanzu ba a koya miki hankali ba ashe. Dan ba abin da kika nema kika rasa shi yasa ba za ki nemi sana'a ba ko? To ai shikenan. Ba zan yi magana ba, ina nan za ki neme ni kan wannan magana. Wallahi balle ke da yanzu kun zama ku biyu. In da 10,000 yake baki to yanzu fa 5,000 zai baki. Dan rabawa biyu zai yi, ya baki rabi ita ma ya bata rabi. Ko mu da ba mu yi auren ba ma Gashi nan muna neman wani abu. Ba ma samu duka mu da muke mu kaɗai. Kuma gashi ina sana'ata. Zama haka fa ba mai yiwuwa ba ne, ya kamata ki san abin yi saboda yau da gobe. To Hajiya, na ji kuma zan yi tunani a kai. Wai ina Inna Asiya ne yau ban ji muryarta ba? Ta faɗa hakan tare da ‘yar dariya. A lalle ki ce ma kin lura ashe. To yau ‘yan jikokinta ba sa nan, kin san sun koma makaranta, don haka kowa yana gaban iyayensa. Ai tana ƙoƙari fa. Haka ranar nan na zo na same ta da su sai ɓarna da suke mata. Ga kuma neman tsokana. Kuma wai kar a dakar mata su. Ke dai bari lokacin su ne su yi su matsawa na gaba. Allah dai ya raya su, amin ya rabbi. Daga haka suka canja wata hira. Iman ya ce ga Inna Asiya yayar Ummi mahaifiyar Aisha. Ita ce autar cikin su su huɗu wanda yayyinta mata biyu, Fadima da Jawahir, kuma duk sun yi aure har ma da yaran su. Sai kuma yayansu Ashraf wanda shine babban cikin su. Matarsa ɗaya Amina, sai kuma ɗansu ɗaya wanda a yanzu shekararsa 5. Iman da Aisha sun tashi kusan sani wanda Aisha ta girme mata da shekara 2. Tare suka tashi, kusan komai nasu iri ɗaya ake musu sanda suke ƙanana. Haka in an ba su hutun makaranta haka Iman za ta haɗa kayanta ta zo gidan su Aisha da zama har sai hutu ya ƙare. Shakuwa ce mai ƙarfi a tsakaninsu. Ana haka kawai kwatsam aka yi transfer babansu Iman zuwa Katsina dan dama soja ne. Wanda dalilin rabuwarsu kenan, wanda kuma bayan tafiyarta ne Aisha ta ƙara haɗuwa da wata sabuwar ƙawa wato Batul. Duk da rabuwarsu ba abin da ya canza don kusan kullum suna kan waya. Sai da suka kusan awa ɗaya suna waya daga bisani suka yi sallama. Ko da ta duba lokaci ƙarfe 2 ta gota. Haka lokaci ya ƙure, daga haka ta gyara kwanciyarta tare da rufe idanuwanta don bacci take ji sosai. Domin yau tana off ne ba ta yin sallah. Ba ita ta tashi ba sai kusan ƙarfe 4 da wani abu wanda sosai ta yi mamakin baccin da ta yi. Babu ɓata lokaci ta shiga banɗaki ta yi wanka tare da zama kan kujera. Can jin kukan da cikinta yake ne yasa ta shiga kicin tare da ɗora indomi ta soya ƙwai guda biyu a kai ta fito falo ta ci. Ko da ta gama ta maida plate ɗin ta wanke ta dawo ta kunna TV tana kallo hankalinta kwance. Aliyu ko da ya tashi daga aiki ba gida ya koma ba, direct gidan Hajiya ya tafi dan ɗazu ta sa Hamida ta kira shi kan tana buƙatar ganin shi. Don haka ne ma yana tashi daga aiki can ya fara zuwa dan zai fi mishi sauƙi kafin ya koma gida. To shi yasa ma ya fara zuwa wurin mahaifiyar tashi. Duk da ita bata ce masa lalle lalle sai yau ba, kawai ta ce masa duk sanda ya samu lokaci tana son ganin shi. To a can ma ya sallar magariba har isha. Ba shi ya dawo gida ba sai kusan ƙarfe 9 da wani abu. Ko da ya dawo direct ɓangaren wasu ne ya nufa tunda ita ce da girki. Amma ko da ya shiga bai ga ko me alamar ta ba balle mai kama da ita. Sai ya tunanin ko tana can wurin Aisha ne. Na haka bai wani damu ba sai kawai ya shige ɗakinsa don yin wanka. Kusan minti 40 sai gashi ya fito sanye da wando tirikwata da blue ɗin riga mai gajeren hannu. Kayan kuma ba ƙaramin amsarsa suka yi ba sai ƙamshin turare yake. Yana fita ya ɓangaren Aisha don ya san Husnan tana can. Ɓangaren Aisha kuwa haka ta ci gaba da kallon series ɗinta har ya ƙare.